ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم، أنت الهنا والمنى.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da bibiyanmu da sauraronmu ta cikin wannan shiri namu na auratayya, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan gabatar da haƙoƙi guda 60 ko shawarwari guda 60 ga miji da kuma shawarwari guda 60 ga mace don samun in aure mai inganci, da kuma shawarwari guda 17 da suka shafi maza da mata, yau kuma za mu shiga bayani akan abubuwa guda 60 da suke kawo mutuwa aure. Waɗannan abubuwa guda 60 da suke kawo mutuwa aure mun kasa su kashi uku. Akwai matsalolin da suke faruwa tun kafin a yi auren, dama ya mutu, da haka mataccen aure aka yi ko sumamman aure aka yi, da haka da an yi auren ƙarasawa za a yi. Akwai kuma matsalolin da suke faruwa a lokacin auren, a lokacin auren ake aiwatar da su, sai su zama dalili kuma na mutuwar auren. Sannan na uku, akwai matsalolin da sai an yi auren suke biyo baya, da haka sai su zama dalili na mutuwar aure. Da haka kenan muna iya kasa matsalolin da suke kashe aure, wasu matsalolin kafin auren ne, wasu matsalolin lokacin auren ne, wasu lokacin kuma bayan an yi auren matsalolin suke haifuwa. Don haka sai su yi naso, sai su zama kansa wanda ƙarshe za su kashe aure, ko kisa na zahiri ko kisa na ɓoye. Abu da muke kira kisa na zahiri shine kowa ya gaji da kowa a rabu. Kisa na ɓoye kuma shine auren ya mutu a ma'ana, ana dai zaune amma ba mai jin daɗin auren. Mace ba ta jin daɗin auren, namijin ba jin daɗin auren, ita tana kuka cewa ba ta jin daɗin wannan aure, shi ma yana kuka cewa baya jin daɗin wannan aure. Saboda haka ana zaune ne watakila saboda alfarmar 'ya'ya ko alfarmar zumunci ko an daɗe ko kai zama abin surutu a ce an rabu ko abin da ya kama da haka, amma dai da matar da mijin ba wanda yake jin daɗin wannan auren. To wannan auren shi ake kira wato mataccen aure a ma'ana. A zahiri ana zaune amma soyayya ta mutu, nutsuwa ta mutu, soyayya ta mutu, zamantakewa ya mutu, haƙƙin miji da haƙƙin mata duk ya mutu. Auren ne kaɗai yake sumamme, amma duk wani haƙƙi da ke cikin auren ya riga ya mutu. To irin wannan auren shine ba a so a ce aure ya kai irin wannan yanayi. To matsala ta farko a nazarinmu da yake taimakawa ko yake kawo lalacewa aure shine biye ma al'adu. Abu na farko shine al'ada. Akwai abubuwa guda uku, ana tabbatar da kyan abu ne ta hanya uku. Ko dai a kalli kyansa aƙalan, a hankalci a ce yana da kyau, ko adatan a al'adance a ce yana da kyau, ko kuma shar'an a shar'ance a ce yana da kyau. To al'ada, al'adatu muhakkama, ana amfani da al'ada a duk wani abu da shari'a ta kawo wanda bata sa masa iyaka ba, sai a duba al'ada mai kyau wajen yi ma abin iyaka. To daga cikin yadda ake gane iyakar abu shine al'adu sun kasu kashi uku. Akwai munanan al'adu, akwai kuma al'adu tsaurara, wato al'ada ce amma tsatsaurar al'ada ce, tana cin kuɗi ko tana da wahala aikatawa ko tana da tsanani. Yanzu kamar shaɗi, kaga al'ada ce mai wahala da sai an zane ka da bulala ba kai ƙwalla ba, an shashshaɓɗa maka tsamagiya ba kai abin nan ba. Ko kuma wanda za a faɗi wasu al'adu masu wahala waɗanda za a ce sai ka cika su, kamar yadda na ga wani gari wasu an wa mutum ko bulala 100 ne bai yi hawaye ba. To kaga wani al'ada ya za a ce zan za a baka mata sai an maka bulala 100 ba kai hawaye ba. To irin waɗannan al'adu ne masu wahalarwa, masu tsanani. Akwai kuma al'adu masu sassauci kuma masu kyau, suna da sassauci kuma suna da kyau. To irin waɗannan al'adu ba a hana su. To kuma al'adu suna barbarantar juna. Yanzu za ka ga mafi yawa al'adun da mun samu cuɗanya al'adu da na Turawa da na Larabawa da na maƙotanmu ya cakuɗe da namu na Maguzawa da na addini da na al'adunmu, kasancewa yarurruka sun haɗe, al'adu sun haɗe, ƙabilu sun haɗe, saboda haka sai zama al'adun ma sun haɗe. Sannan ga kafar sada zumunta ɗin nan da ake cewa ko kafar social media ta zo da abubuwa da dama, gabas da yamma, kudu da arewa, al'umma ta zama alƙarya ɗaya. Saboda haka shi yasa sai ka ga wani yana sha'awar ya ɗau al'adar wani, wani al'ada wani tana burge shi. Saboda haka sai aka shigar da al'adu a cikin aure. Daga cikin munanan al'adun da A nazarinmu muke ganin suna taimakawa wajen mutuwa aure shine al'adun cire kunya tun daga neman aure, al'adun cire kunya tun daga zance, al'adun tafiya tare, zama tare, daɗewa ana neman aure a ɗau shekaru, neman aure da kanka, rashin saka iyaye a cikin harkar aure. Ka ga mace kana so ba za ka sanar da iyayenka ba, wani ya ce yana son ki ba za ki sanar da iyayenki ba, wai sai kun daidaita tukunna sannan iyaye za su sani. A shekara 4 ana zance, a shekara 4 ana soyayya, a dinga tafiya tare, a dinga bidiyo call, ana nuna, ana ɗaukan hotunan tsiraici ana tura wa juna, ana yin bidiyo na tsiraici ana nuna wa juna, ana yin hotuna na tsiraici ana nuna wa juna. Yanzu na wata yarinya take gaya min wani ya dage lalle wai sai ta ɗauka masa hoton mamanta ta tura masa, ko fa ba a yi aure ba. Na ce to ke in ba mahaukaciya ba, ranar da ya kuma kika tura masa mamanki, kika tura masa gabanki, kika tura masa tsiraicinki, idan bai aure ki ba, kin ga zai iya amfani da wannan ya kashe miki aure. Wato tarko ya ɗana miki. Idan kika yadda kika ɗauki tsiraicinki kika tura masa, to ranar da kika ɓata masa rai, yana da bidiyon tsiraicinki, yana da hoton tsiraicinki, to zai iya turawa angon da zai aure ki a ranar biki ya ce ke fasika ce, alhalin kuma ke biki taɓa yin fasikanci ba a rayuwarki, biki ma taɓa sanin hanyar fasikanci ba, amma kin samu wani mayaudari wanda kika yarda da shi, kika aminta da shi, kika saki jiki da shi, har kika ɗauki hoton tsiraicinki kika tura masa, shi kuma sai ya sebin ɗin wannan hoto a cikin wato wayarsa, sai ya dinga miki barazana cewa duk ranar da kika yi wani abu wanda bai masa daidai ba, zai iya yaɗa ki a matsayin wacce ta yi yawo tsirara, ko wacce ta yi tsiraici, ko wacce ta yi fasikanci, ko abin da ya kama da haka. Kin ga ashe kenan wannan al'ada ta ɗaukan hoton juna a tsiraici a tura wa juna, ko irin al'adar da za a ce a zo a ji a ɗauki hoton kafin aure, wanda a wannan guri za ka ga cewa ana taɓa jikin juna, ana ɗora hannu, duk da yake wasu dai hotunan haɗawa ake yi, amma dai akwai wanda a haƙiƙa an taɓa jikin juna, kuma ba a yi aure ba, ba a biya sadaki ba, ba a ɗaura aure ba, har ta kai an fara taɓa jikin juna, an fara tafiya tare. Wasu ma abin in suka lalace har ta kai an yi saduwa, ko an yi kiss, ko an yi runguma, ko an shashafa jiki. To waɗannan abubuwa da za su faru kafin aure su za su sa wa juna zargi. Mijin zai dinga zargin ki cewa tunda har ya kawo hannu zai taɓa ki biki ture ba, ke ma kika kawo hannu zaki taɓa shi bai ture ba, to kowa bai yarda da kowa ba. So da haka za ku rayu cikin jahannaman zargi, cikin sa'irar zargi, cikin kurkuku, cikin ƙirƙirin rashin aminci da juna. Gashi kun yi aure amma kun ɗaɗɗaura junanku da zargi, kun ɗaɗɗaura junanku da wato da rashin yarda da juna, saboda tun kina waje kin san ba shi da kirki, yana taɓa jikin mace, kuma ke ma kin yarda an taɓa ki. Wani abin ya lalace ma, wata mummuna al'adan shine sai ka ga har ta kai ga an yi ciki, kuma sai a zo ana tambaya aka makalla ba ɗaura aure ba ya mata ciki, to yanzu ya za a yi? Wato ba ma a tambaya ka hukuncin cikin, ana tambaya ka waya za a yi aure da ciki ko kuma a bari sai ta haihu. To kaga yanzu dan Allah, auren da za a ce kafin a yi shi an san juna a matsayin namiji da mace, ko an yi wasa da juna, an taɓa jikin juna, da an salance a waje, ko kuma ta kai ma har an yi mu'amala har an samu ciki, wataƙila an zubar da cikin, wataƙila ma an haife shi. Kwanan nan wani ya zo min da tambaya cewa sai da an ɗaura masa aure da yarinya, kuma daga baya ake tabbatar masa cewa wani ya mata ciki kuma an zubar da cikin, shi ba a gaya masa ba, aka zo aka ɗaura aure da shi. Da daman an yi sharri, wani riƙewa yake yi sai ya zo ya yaɗa bayan aure. So da haka ki kare mutuncinki, duk wanda ya ce yana son ki to ya sanar da iyayenki tukunna, su yi bincike a kansa su tabbatar mutumin kirki ne. In ba haka ba za a dinga shiga fito, za a dinga aure saki, shiga fito aure saki. Saboda za a aure ki daga ba sai a ga baki cancanta ba, ko za ki auri namiji daga ba ki ga bai cancanta ba. Yanzu wata ta bugo waya tana tambaya cewa mijinta sai bayan an yi aure ta gane yana abu huɗu: yana shan wiwi, yana shan shisha, yana shan giya, kuma yana zina. Wani tana tambaya waya za a yi. To ya za a yi kuwa tun an riga an ɗaura aure? Ka ce a rabu, an maida ita bazawara ƙarfi da yaji. Ka ce a gaba da zama, ba ta da tabbas akan zaman wani iri ake yi. Saboda haka rashin bin ƙa'idodi da ɗauko al'adun Turawa na ganin cewa babu komai, ai zamani ne, ka bar ƴarka ta tafi zance, zancen ma yanzu a cikin mota ake yi, ko zancen nan a ɗauka a tafi wani guri, ko a shiga sitting room a rufe. Sa masa CC kyamara kuma ka aje ƙaninta a gurin don ka tabbata wani ya je taɓa maka ya. Da an taɓa wannan an zuba mata da mutunci. Dama mutuncin mace ai Mutuncinta kenan, da ta ba da mutuncin a waje kuma ba za ta shigo gida ta yi kima ba, ba ta shigo gida ta yi daraja ba. Saboda haka duk wanda kika ga yana ƙoƙarin kai miki hannu ko ya taɓa miki jiki ko ya fara miki maganganun batsa wanda zai ja hankalinki ko ya fara shirga miki ƙarya, to lalle ki toshe ƙofa. Wanda kuma ya zo bai shirya ba ya tafiya sa kai ɓata miki lokaci, domin waɗannan su ne suke zuwa su shiga zuciyan yara ko ba auren su za su yi ba. Kun ga waɗannan al'adu na Turawa ba irin ma al'adun mu, al'adunmu ma na asali ba haka suke ba. Al'adunmu akwai mutunci, in za ka yi aure iyayenka ne za su je su binciko maka, sai dai a baka dama ka je ka ganta, kuma iyaye sai sun sani ake fara neman aure, da izinin su ake yi. Akwai kunya wajen neman aure, akwai mutunci, akwai girmama juna, akwai kaza kaza. Amma yanzu a TikTok ma ake haɗuwa. Daga TikTok a ce ai budurwar TikTok ce, saurayin TikTok ne. Saboda haka mace ta zo ta saka maka hotonta a Twitter, wata sa hotonta ta wai tana neman miji. Haka ake neman miji a Twitter? Kin san wanda ake haɗu da shi? Ko kai ka zo ka ce kana neman mata a Twitter, kana neman mace a TikTok. Haka aure fa ba wasa ba ne. Aure fa tafiya za ta yi tafiya. In kyau ne yake ruɗar ka, kyan ƙarewa zai. In ƙuruciya ce take ruɗar ka, ƙuruciyar ƙarewa za ta yi. In lafiya ce ƙarewa take, in kuɗi ne, in mulki ne, za a dawo kuma a yi zama na Allah na gaskiya. Idan ko ba a gino abin dan Allah ba, a lokacin kowa zai gaji, ya gaji da juna. Ta ji ta gaji da kai, in ƙarya kake mata, damun ƙarya dama ƙwararre ne, mai ƙarya ko a ruwa gumi yake yi. Sannan kuma dama ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, kuma ƙarya zagin Allah, ko mai ƙarya ɗan wuta, kuma hatsi na uwa mai ƙarya ake yi, saboda ka shirga mata ƙarya, ka gina rayuwa kan ƙarya. So da haka waɗannan al'adu da suka zafafa, wasu al'adun kuma na kashe kuɗi ne da yawa. So da haka yanzu kamar al'ada cewa lalle namiji shi sai ya yi kuɗin kaza, kuɗin kaza, kuɗin kaza, kuɗin kaza, to wataƙila ba shi da waɗannan kuɗaɗen, shi sana'a yake da ita da aikin yi. Ko kuma su kuma iyaye an tilasta musu sai su za su yi kayan ɗaki, su za su yi kaza, su za su yi kaza, sai ga mutum zai aurar da yarsa sai ya tara miliyoyin kuɗi. Haka nan kuma in za ka yi aure sai ka tara miliyoyin kuɗi, kuma miliyoyin kuɗin nan gaba ɗaya fa ba sadaki ba ne. Wanda shi kaɗai ne wajibi da ake ba da kuɗi, ba sadaki ba ne. Kuma dama in ka yi aure, ai dama da ciyarwa, da shayarwa, da tufatarwa, da kayan kwalliya, da tsafta, da iliminta, da lafiyarta, da gurin kwananta, da haƙƙinta da mu'amala, da girmama ta, da mutunta ta, da iyayenta, da 'yan uwanta, da danginta, dama yana kanka. Tun kafin kai aure dama ka san da wannan. So in baka shirya waɗannan ba ka da sana'a ba, bai kamata ka zo neman aure ba. Ba laifi ne mutum ya yi wa mace laifi ba, lefe ba, ba laifi ne kuma mutum yana da hali ya yi wa ‘yarsa kayan ɗaki ba. Amma al'ada ta sa wata ran ko mutum ba shi da ƙarfi, ko ba shi da iko, ko ba shi da hali, ko ba shi da dama, sai ya ji ya ciwo rance ya yi. Kuma wasu suna ƙirga ma in ma ka yin ma sai an duba an zage ka cewa baka yi abin da ya kamata ba. Akwai masu zuwa ɗaki su lissafa nawa aka kashe mata a kicin, nawa aka kashe mata a falo, nawa aka kashe mata a ɗaki, nawa aka kashe mata a waje, sai sun ƙirga ga baki ɗaya su tsaki su ce ai ba a kashe kuɗi da yawa ba. Don haka tunda dama al'ada ake wa, to al'ada tana shiga cikin haƙƙin mutane, mutane suna wahala sosai akan wani al'ada. Da haka wannan duk al'adar da aka san cewa ba mai kyau ba ce, ma'ana al'ada kashi uku ce: mummunar al'ada wadda take ba da dama a rungumi juna, a yi wa juna kes, a ɗau hoto, a tura juna, a yi hoton tsiraici, a nuna tsiraici, a runguma, a yi wasa, a yi ƙarya, a daɗe ana soyayya ba kuɗi babu aure. To wannan auren da ba soyayya da soyayya da ba aure duka suna da hatsari. Nan na biyu, al'ada mai tsanani wacce sai an kashe kuɗi da yawa, wadda kuma take sa wata ranka ga mutum ya tara 'yan mata huɗu biyar yana kuka, ana sa rana ana ɗagawa saboda ba shi da abin da zai aurar da su. Da kuma al'ada mai sauƙi kuma ta ci karo da addini ba, wannan ana iya yin ta domin a musulunci ba hana al'ada gaba ɗaya, sai al'ada mai tsanani ko kuma al'ada wacce take mummuna. Haka wannan shine dalili na farko da ke yawan kawo mutuwa aure a cikin al'umma. A biyo mu a baya za a ji ragowan guda 59 na dalilan da suke kawo mutuwa aure a gaba. Allah ta'ala ya ƙara inganta auratayya tsakanin ma'aurata, ya ƙara zaman lafiya da fahimtar juna. Wassalamu alaikum.